To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin Ali Nuhu da kuma matasan ƙasar Nijar. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tun da aka samu labarin cewar lalle an gayyaci Sarki Ali Nuhu zai je ƙasar Nijar domin ya gudanar da wasan sallah. Tun daga wannan lokaci aka samu wasu matasa 'yan ƙasar Nijar masu tsatstsauran ra'ayi inda suka fito suka fara sukan Sarki Ali Nuhu, inda suke cewa lalle fa ba za su bar Ali Nuhu ya shiga ƙasar Nijar ya yi wasa ba. In kuma har ya kuskure ya shiga ƙasar Nijar, to lalle su kuma za su ci mutuncinsa. Sai dai irin wannan maganganu da matasan nan suke yaɗawa, kowa ya san ba abu ne wanda ya dace ba. Domin dai shi Ali Nuhu bai taɓa fitowa ya ce zai ci mutuncin wani ba ko kuma zai wulaƙanta wani. Kowa ya san cewar Ali Nuhu mutum ne mai ɗumbin daraja a wannan masana'anta na Kannywood. To amma kuma sai dai yanzu wasu 'yan ƙasar Nijar suna son su fake da zuwan Ali Nuhu ƙasar Nijar su tada rigima haka kawai domin su ɓata masa suna. Amma dai shi har yanzu duk wannan cece-kuce da ake ta yi, lallai shi Sarki Ali Nuhu bai fito ya ce musu komai ba, ya riga ya ƙyale su. Saboda shi dai ya san in dai ya niyyar zuwa wasansa ƙasar Nijar, ba wani ɗan iska da ya isa ya hana sa, ko kuma wani ɗan baƙin ciki ko ɗan hassada, tunda haka mutanenmu suke ko da wane lokaci. Duk lokacin da aka ga wani ci gaba ya zo maka ko wata nasara, to haka za ka ga 'yan hassada sun fito suna maka baƙin ciki. Shi dai yanzu Ali Nuhu kowa ya san cewar ko ya je ƙasar Nijar ya yi wasa ko kuma kan ma ya shiga ƙasar Nijar ya yi wasa, Ali Nuhu dai bakin gwargwado Allah ya rufa masa asiri, abin da zai ci ya riga ya fi ƙarfin wannan. Kuma duk masu fitowa suna ta irin wannan hayaniya, kowa ya san cewar talakawa ne, wani ma bai da abin da zai ci na yau, amma kuma ya zo yana ƙoƙarin ya ce zai faɗa da Ali Nuhu, wanda kuma shi Ali Nuhu lalle sarki ne gabaki ɗaya. Matuƙar baka fito ka yabi Ali Nuhu ba, to ni ina ga bai kamata a ce ka fito ka zage shi ba. Domin kuna ganin cikin watan azumin nan Sarki Ali Nuhu yadda ya raba buhuhunan shinkafa, sannan kuma da dama matasa ya raba musu mashina na hawa. Mutumin da ke irin wannan ƙoƙari a wannan ƙasar tamu Najeriya, to lalle bai kamata a ce lalle a samu wasu tsageru ba har su fito suna zagin sa. Duk da dai wasu suna cewa lalle a kwanakin baya a lokacin da aka so a yi juyin mulki a ƙasar Nijar, lalle yadda shugaba Tchiani ya ƙwace mulki daga hannun Bazoum, to a wannan lokaci kun ga an samu matsala tsakanin Najeriya da Nijar, wanda ma a wancan lokaci har shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya riga ya shirya sojoji tsaf wanda ake tunanin a lokacin za su faɗa ma ƙasar Nijar domin su yaƙe ta, su ƙwace mulki daga hannun sojoji ya dawo mulki na farar hula. To a wannan kuma lokaci lalle sai shi shugaba Janaral Tchiani ya ce lalle in aka kuskura aka kawo mashi hari, to lalle zai ƙoƙari ya kashe Bazoum, sannan ya kashe iyalansa, kuma daga nan sai a ci gaba da fafata rigima. Wanda kuma a wannan lokaci lalle mutanen Najeriya, musamman gwamnoni da sauran 'yan majalisa, suka ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara kar ya sake yaƙi ƙasar Nijar, domin da Najeriya da Nijar ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ne, bai kamata a ce lalle an ji tsakanin su dan an yi juyin mulki ba. Inda mutane suka faɗi cewar lalle ita kanta wannan ƙasar tamu Najeriya an sha yin juyin mulki ba su ɗaya ba su biyu ba, amma ba a taɓa jin lalle shugaban ƙasar Nijar ba ya ce lalle zai kawo hari a nan Najeriya dan an yi juyin mulki, domin babu ruwansa. Duk da dai an san cewar Najeriya da Nijar 'yan uwan juna ne, musamman auratayya ya haɗa, sannan kuma ana hulɗa na kasuwanci. Amma duk da wannan hulɗoɗi da ke tsakani, lalle a lokacin da aka yi wannan juyin mulki lalle an kulle boda ta ƙasar Nijar, inda ba su da halin su shigo mana da kayayyaki a nan Najeriya, kuma ba mu da halin mu kai musu. Wanda kuma har yanzu wannan ƙwalalliyar gaba tana nan tsakanin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, tunda kuna gani dab da sallar nan yanzu shugaban ƙasar Nijar ya fito ƙuru-ƙuru inda ya ce lalle ba fa zai bari 'yan ƙasarsa ba su dinga ɗaukar rago daga ƙasar Nijar ana kawowa Najeriya ko kuma ana kaiwa wata ƙasa, inda ya ce lalle ya hana wannan. Dole wannan naman ana buƙatar a sai da shi cikin gida ne domin ya sauƙi. Amma kuma sai dai da dama 'yan kasuwa su suna ganin hakan da aka yi musu lalle an zalunce su ne, kuma sanadiyar haka lalle jarin su zai iya karewa. Ita dama haka rayuwa take, za ka ga duk wata gwamnati da ta hau akwai wanda za ka ga suna jin daɗin wannan gwamnati, sannan kuma akwai wanda za ka ga su suna ganin a wannan gwamnati an cutar da su. Domin dama ita gwamnati dama amfani shine in ta hau ta kafa doka, dokar nan za ka ga ta yi wani daɗi, wani kuma lalle ba za ta taɓa mashi daɗi ba. Kuma duk lokacin da kake ganin kai ka shiga ƙunci baka samun kuɗi an kafa doka, shi kuma a wani lokacin zai dinga murna cewa lalle yanzu yana samun kuɗi, kuma bai taɓa so a cire wannan doka ba. Domin yanzu wannan doka da aka ce an ƙuntata.
An hana 'yan kasuwa su je su sayo kaya daga ƙasar waje su shigo da shi ƙasar Nijar, an hana kuma na Nijar su fita da shi ƙasar waje su sayar. To lallai wannan ba ƙaramin cutar al'umma aka yi ba. Su kuma akwai wasu wanda suna nan, su kuma suna jin daɗi sanadiyar haka da aka yi, su kuma wadan samun kuɗin su ya kama. Kuma daga da aka ce an cire wannan doka, wannan kuɗi suke samu ba za su ƙara samun sa ba. To shi yasa kuke gani ko irin wannan kashe-kashe da ake ta fama yanzu a arewacin Najeriya, to lallai akwai wasu da dama wanda cewar yanzu su idan aka daina wannan kashe-kashe, hanyar samun kuɗin su ya riga ya tsaya kenan. Su kuma matuƙar aka ce ana irin wannan kashe-kashe, lallai za su dinga samun kuɗi. Domin yanzu ko su 'yan sanda yanzu irin wannan kashe-kashe da ake da yawan rigingimu, lallai za ka ga ko da wani lokaci ana yawan kawo musu ƙara. To kuma kun ga ta wannan hanyar lallai sa samun karɓar cin hanci da rashawa, wanda kuma su ba ƙaramin jin daɗi za su yi ba. Sannan alƙalai, lauyoyi, irin wannan lokaci da ake yawan rigima, to za ka ga lallai ko da wani lokaci suna samun kuɗin shiga. To in kuma aka ce yanzu ba a birgima, to lallai su ma ba su taɓa jin daɗi ba. Tunda yanzu a ce masu laifi gaba ɗayan su za su tuba su koma ga Allah su daina aikata aikin laifi, to lallai jami'an tsaro da sauransu za ka ga dukkaninsu an rushe su, saboda dama an kafa su ne domin masu laifi. Duk wanda ya laifi a ji a damƙo shi a hukunta shi daidai laifin da ya aikata. To sai ya zamanto duka kuma masu laifi sun riga sun haɗa kansu, sun riga sun tuba sun koma ga Allah. To kaga kenan babu yadda za a ce a ƙara kama wani laifi mai laifi. To sai dai haka lalle an san ba za ta taɓa yiwuwa ba. Dole kuma duk inda ake a rayuwa, dole in dai an zauna guri ɗaya dole a saba. Sai dai kuma wani lokaci za ka ga wani lokaci ma dai ba saɓani ba ne, son zuciya ne yake shiga ciki. Domin su wannan 'yan bindiga an san kawai ba laifi ne aka yi musu ba suke kawo mutane suke kashewa. A dama ce kawai suka samu don sun mallaki bindigogi kawai suke kawo mutane suke kashewa, wanda kuma a doka a kaddara ko da laifi aka yi musu, ai bai kamata lalle su dinga kawo mutane suna kashewa ba. Kamata lalle in sun ga ba su yi haƙura ba, su tafi kotu ne su kai ƙara, wanda kuma sai a tsaya a yi bincike a tabbatar da duk wanda ya zalunce su lalle a bi musu haƙƙin su. Amma sai bai su haka ba, sai suke zuwa kawai suke ɗaukar bindiga suna kawo mutanen mu suna kashewa. Wani lokaci kuma in sun kawo mutane sai su ce sai an ba su miliyan 10 ko miliyan 20, saboda ana jin tsoron su, ba a jin tsoron Allah. Sai ga kuma ikon Allah an ɗauki wannan kuɗi an je an ba su. Kuma baccin an ba su wannan kuɗi, saboda 'yan bindigan nan tsinannu ne, sai ga wannan sai kaza kuma sun kashe shi. Daga ba sai a zo ana jin haushi da an sani cewa lalle ba kai wannan kuɗi ba, wanda ko ba su ɗaya ba su bi ba. Malaman addini sun sha fitowa suna gaya mutane cewa lalle 'yan bindiga na ɗaya ɗaukar kuɗi ana ba su, domin duk mutumin da yake aikin laifi kuma ka zo kana ɗaukar kuɗi kana bashi, to lalle kana ƙara mai ƙarfin gwiwa ne. Kuma lalle ba ku goyi bayan cewa ya bar wannan laifin da yake aikatawa ba, domin ka san duk sana'a da ka buɗe yanzu ya zama to lalle kana samun kuɗi, kaga babu yadda zaka iya barin wannan sana'a. Amma kuma lalle in ka buɗe sana'a kaga cewa babu wanda ke zuwa sai wannan kayan, kai ba sai an ce maka daina wannan sana'a ba, kai da kanka zaka bari. To haka su ma yanzu wannan 'yan bindiga yake kasancewa, lalle duk wanda suka yi garkuwa da shi suka tabbatar cewa yanzu ba za a ɗauki kuɗi ko wani dala a ba su ba, ko da sun yi garkuwa da shi, lalle ko dai su kama su kashe shi ko kuma su sake shi, a wani suka ga dama dai su mashi, sun tabbatar dai ba su samu kwandala gurin kowa ba. To amma mutane sun san yanzu duk wani suka kama suka ce miliyan 10 ko miliyan 20, za ga haka nan za a je a yi bara. Sannan duk abin da ya kamata a sayar haka nan dole za a je a ɗauka, ana ji ana gani, a je a siyar domin a je a kai musu wannan kuɗi, saboda lalle ana jin tsoron su sosai. Amma ko inda ba don haka ba, duk wanda suka kama ko da sun kira waya, lalle a birin da su, a bar su kar wanda ya ƙara shiga harkokin su. In sun ga dama su kashe, in sun ga dama su sake, wannan ya rage gare su. Amma dai su tabbatar da cewa ko kwandala ɗaya ba za a ba su ba. To kaga dole su wasu haƙura su irin aikata irin wannan mummunan aiki da suke aikatawa ko da wani laifi a cikin wannan ƙasar tamu Najeriya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Habibullahi da Musa Yaro, sannunku da ƙoƙari. Mun kuma gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun ga tattaunawa da ta gudana a gidan Habibullahi da aka yi akan wannan kadiya ta wasan da Musa Yaro ya haɗa ya gayyaci mai girma MD Ali Nuhu. Ambassador, da a ce kafiri ne kai ba za ka musulunta ba. Ba shakka da kafiri ne kai, ambassador, wallahi ba za ka musulunta ba. Irin wannan taurin kai da hakiki cewa da maganganu waɗanda ba su da amfani, ba su da ma'ana, ba su da tushe. Wallahi tallahi da kafiri ne kai, ambassador, ba za ka musulunta ba, haka za ka tafi. Wannan maganganun da kake yi, na rantse da girman Allah akwai wani abu a ranka, kuma kana da wani gilli na so ka ci zarafin Ali Nuhu ko kuma ka sa a ci zarafinsa. Domin babu yadda za a ce 'yan ƙasar ka waɗanda kuke mutunci da su, ba yara ba, masu hankali, a ce su fito suna fahimtar da kai, amma ka kasa fahimta, kana hakiki cewa kai Ali Nuhu yayi ba daidai ba, kai kaza da kaza. Kuma kai ɗin nan ka kasa ka kawo evidence, wata hujja da za ta nuna cewa eh yayi. Yanzu misali maganganun da kake yi, ka kaddara Ali Nuhu ba bai bai ba, domin ba ku da hujja, bai yi ba, amma me mu kaddara yayin, a baka wata dama. Kawai dan Ali Nuhu ya ce kar ai kaza ko kuma kar a zo kaza, shikenan kawai sai ya zama mutum mai aibu ba tare da ka san dalilin da ya sa yi wannan abun ba. Ambassador, ina so ka sani, duk lokacin da kaji an ce maka wannan mutum dattijo ne, ba wai dole sai yana da shekarun tsufa sannan za a kira shi da dattijo ba. Wato yana da wata nasaba da wata daraja ta girmama kai da kuma daraja da Allah ya masa a cikin al'umma, kamar yadda shi MD Ali Nuhu ya kasance. Idan kaji an ce maka mutum akili, ba ana nufin dole sai mutum ya kai matsayin girma sannan za a kira shi da akili mai hankali ba. Ko da mutum yana da ƙananan shekaru yana iya samun daraja ya zama akili. Abin da ake nufi da akilin mutum shine tabbataccen mai hankali, kamar yadda shi mai girma MD Ali Nuhu ya kasance. Saboda haka duk mutumin da ya ce a yi In dai ya kasance mutum da irin MD Ali Nuhu, to zai iya zama wannan abun a yi kawai abu ne mai kyau. In Ali Nuhu ya ce a bari, tana iya yiwuwa wannan abun ba shi da alkhairi ko kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Yau idan Ali Nuhu aka ce maka yara sun shirya za su je, ko kuma an gayyata ya ce kar su je, bai fai ba, bai fa faɗa ba, amma mukaddara a ya faɗa din. To fa wannan abun, idan har ka yarda da cewa Ali Nuhu tabbataccen mutum ne, dattijo akili, ya ce kar su je, to bai kamata ka ɗauko wannan abun ka kalle shi a wata fuska ta cewar baya ƙaunar ku ba ko kuma baya son ku ba. A'a, wannan abin da ya faɗa to tabbas abu ne mai amfani, kuma tabbas tun da saka ayi to ka ayi din abu ne wanda wala Allah rashin yin sa ya fi alkhairi. Idan Ali Nuhu gashi nan, ƴan ƙasar ka ne suke gaya maka, ƴan ƙasar ka ne suka fito suke gaya maka abin kunci da takaici, ƴan ƙasar ka ne suke gaya maka wane ne Ali Nuhu, Ali Nuhu wai ƴan ƙasar ka ne suke gaya maka ƙaunar da Ali Nuhu yake musu. Wani irin toshewar basira ne da taurin kai. Ƴan ƙasar ka ne suke gaya maka irin alkhairai da soyayya da Ali Nuhu yake musu ma, privately irin soyayya da Ali Nuhu yake nuna musu ma VIP ce. Soyayya da Ali Nuhu yake nuna wa ma ƴan Nijar ɗin, ƴan ƙasar ka ne suke faɗa VIP ce. Abun kunya, kana ta kiki cewa kai dole sai an ga laifin Ali Nuhu, kana ta dora mutane akan wani kadami, dole sai an ga laifinsa. Wani irin tashin hankali ne. Haba ambassador, bawan Allah nan in bai ƙaunar ku, zai kaunaci Musa Yaro, zai kaunaci Sa Habibullahi, zai kaunaci ga su nan da yawa da dama. Shi kansa Baba Roja din suna da kyakkyawan mu'amala. Kake kai ka zo nan kana ta hakiki cewa kai dole sai an ga laifinsa. Gaskiya da kafiri ne kai, na rantsa da Allah ka koma ga Allah, wallahi ba za ka musulunta ba, saboda kana da mugun taurin kai. Haba da Allah, kai dole sai an ga laifin mutum, an ga aibinsa. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Duk wutar da ta tashi ana so ta mutu, Ali Nuhu ake so ya sa baki domin ta mutu. Kuma Ali Nuhu baya shiga irin wannan abubuwa saboda dattijo ne shi, akili ne shi. Duk waɗannan abubuwan Allah ya bashi darajar da baya bi ta kansu. Saboda haka in za ku yi gada ku, ku daina sako sunansa. In za ku yi haura haura ku, ku daina sako sunansa. Na ji wani yana magana wai so yake wai Ali Nuhu ya fito wai ya ce wai ya yi laifi a yaƙuri. Kai ba ku san shi ba. Ai ko ni yanzu na yi maka laifi, ambassador, baka isa fito in baka haƙuri ba, sai dai idan Ali Nuhu ne, irin su Ali Nuhu ne suka yi magana suka ce fito in baka haƙuri. Ko kai yanzu ne maka laifi, to na rantsa da Allah sai irin iyayen gidana su fito su ce in baka haƙuri, wala Allah Rarara ya ce in baka haƙuri, ko kuma irin Alhikima ko Ali Nuhu da sauransu, irin su Zango, sai dai in su ne.
Alaikum al'umma garin Nijar baki ɗaya da kewaye. Sunana Mutari Amadu wanda aka yi sani da Tegaz. Eh, na ji ana ta hayya hayya bisa kan wannan wasa da za a yi na Ali Nuhu da zai zo Nijar, wanda ɗanmu, ƙaninmu, abokinmu wanda ya gayyato shi zai kashi Nijar, zai yi wasan sallah da shi. To, na ji tun jiya, shekaran jiya, tun daga shekaran jiya kwana 3 ana ta hayya hayya ana kaza. To, a fisibilillahi harkar mu ce dandali. Duk wanda ya san harkar dandali a Nijar, in aka sa mutum ɗaya, biyu ko na uku asa, ni ɗan Damagaram ne, a yayin Damagaram ne. Kuma dandalin mu muka kawo shi Nijar kin ainihin shi. Kuma kawo manyan artist wannan wani abu ne babba wanda mutane wanda ba su san ba menene harkar dandali. Ali na yi wasa da shi a nan Damagaram a CCFN, na gayyato shi akan jika 500. Lokacin ina nema ni a sani kuma in ma ƙasa ta wani abu. Na gayyato shi muka zo CCFN aka samu jika 300. Kalmar la ilaha illa huwa, ɗan talikin nan wallahi tallahi kuɗin nan bai ma karɓa ba. Amma akwai wanda na ga munafukai a ciki wanda su ta hanyarsa na kashi, akwai Roja. Yanzu na ga bidiyo wai har da shi ake magana ana cewa, amma wallahi na yi mamaki da na ga Roja a cikin harkar nan ya ce Ali Nuhu ya ce kaza, ya ce kaza. Ko da ya ce, wallahi Roja, Ali Nuhu ya ma riga ya ma wando. Duk matsayinka na ɗan Nijar kana zaune a Najeriya amma a ƙarƙashin Ali kake. Duk wata alhurma da ka samu a ƙarƙashin Ali ka same ta. Wannan wasa da muka yi, wallahi Ali Nuhu ya yahe wannan wasa da na yi, amma Roja sai da ya kai ni har kotu. Shi bai yahe ba. Kamar kuɗinsa fa, kuma ya ƙi yarda ya haɗa ni da Ali Nuhu da ya buɗe bakin wannan kalmar da ya faɗi. To wallahi Musa, ka yi haƙuri, ka san masoyanka, ka san maƙiyanka. Kana tare da masoyanka, kana tare da maƙiyanka. Yau duniya, yau in kai abin alfahari ne. Saboda yau Musa, ni wallahi a mazaman ɗana, zaman ƙanina kake. Ka mun abin da a rayuwata wani ɗan dandali bai taɓa yin shi. Duk sa'ad da zai zo Zandar, wallahi zai kira ni, zai zo gidan baban shi. A Nijar babu mai gidan wasa in ba ni ba. Ni nake da gidan wasan dandali wanda ni da kuɗina na gina shi. Amma yau Musa in ya tashi ya zo, Wallahi haka zai huta ya bar gidan. In miliyan za a samu a gidan da liƙen da aka mai da zai kawo ya ajiye ya huta ya bar kuɗin. To in ana samun mutane masu son muta ƙasa da su su ci gaba, wallahi bayan Musa ne. Don haka wallahi tallahi.